Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 15 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ka san me? Wannan faifan bidiyon da nake yi ko faifan bidiyo ne da ya kamata a ce wallahi an samu wani lokaci an yaba min. Saboda na wuni na kusan kwana ina tafiya tun ƙarfe 10 na safe nake mota har ƙarfe 9 da dare kafin inda na isa inda nake son zuwa, kuma da asuban nan da asuba zan tashi kuma in ɗauki wata sabuwar hanya. Billahi lazi. Amma dai bayan da na iya haka dole zan dage saboda ya zama cewa ba a bar ku shiru ba, bai kamata ba gaskiya. Bai kamata ba. Wallahi ko abinci ban ci ba yanzu saboda ba na so in ci abinci jikina ya mutu. Dan kawai me? Dan a biya muku buƙata cikin kwanciyar hankali, saboda jama'an da aka tara tabbas akwai dalilin da ya kasu, kuma samun bayanai ne dangane da ababen da suke faruwa musamman a wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci da ake kasuwar musanyar 'yan wasa. Don haka akwai bayanai dalla-dalla da za mu ɗauka musamman a sansanin Barcelona. Bayani kan Rodri da Julian Alvarez ya ƙi ƙare. Don haka dole za mu dubi waɗannan bayanan guda biyu kan Rodri da shi da Julian Alvarez, jerin 'yan wasa guda biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take zawarci a halin yanzu. Dan akwai bayanan ko shakka babu. Sansanin Real Madrid ba a bar su a baya ba, duk da dai kamar cefaninsu ya ɗauki hanyar karewa, amma akwai sabbin bayanai da suke fitowa a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci kan maganar yadda ƙungiyar za ta kasance a kakan wasa mai zuwa. Musamman bukatun mai horaswa Jose Mourinho na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za ka ji waɗannan bayanan har ma da kalaman Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid, shirye-shiryensa na tunkarar sabon kakan wasa. Za mu dangana sansanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a lokaci guda, har ma mu cunkusa da Arsenal gaba ɗaya. Sosai ma kuwa, saboda akwai bayani kan makomar Enzo Fernandez, tun da ka sani Chelsea ƙungiya ce wacce ta saka rana ta wato Juma'a da misalin ƙarfe 5 a matsayin awa na ƙarshe da kuma minti na ƙarshe da kowace ƙungiya da take buƙatar ɗan wasa Enzo Fernandez za ta yi yunƙuri. Akwai bayani tun da wannan lokacin da suka sanya ya wuce ƙwarai da gaske. Kazalika akwai kalaman mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ta Manchester City da kuma Mikel Arteta, wanda za mu ɗan yi wani shawagi ne akan kalaman nasu, la'akari da cewar akwai wasa da za a fafata na neman lashe farantin Community Shield na ƙasar Ingila ko shakka babu. Ka san akwai wani faifan bidiyo da Buhari Lawan ya tura min na Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, bai ma san menene wasan neman lashe farantin Community Shield ɗin ba. Nace to dama wasan sada zumunta kan ai ba zancen buga hankali a cikin sa ko na minti guda. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin Manchester United a daidai lokacin da suke shirin tunkarar AC Milan. Kazalika akwai bayanai a cikin sansanin Liverpool ko shakka babu, musamman baya da aka samu wani hamshakin mai kuɗi ɗan asalin ƙasar India da ya zo zabtar wasu kuɗaɗe a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool ya kuma sanya hannun jari a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za ka ji duk waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu idan ka kasance tare da ni ko shakka babu. Amma kafin mu shiga duk waɗannan bayanan a kasuwar musanyar 'yan wasa, akwai bayanin da ya kamata in yi dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Falcons ta Najeriya. Dan karo na farko a tarihi, Super Falcons ta Najeriya ta rasa tikitin dangana gasar cin kofin duniya na mata tun shekarar 1991. Ya ce abin ya mana yawa. Mazanmu Super Eagles ta Najeriya sun gagara ba gasar cin kofin duniya shekara 2 a jere. Matan ma yanzu karo na farko a tarihi sun rasa tikitinsu na dangana gasar cin kofin duniya. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta Najeriya ko 'yan ƙasa da shekara 20 sun rasa tikitin gasar cin kofin duniya. Golden Eagles, ko Golden Eagles ne ake ce musu, 'yan ƙasa da shekara 17 su ba. Kamar akwai wani bayani da na gani da yake nuna su ma kamar babu su a gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekara 16. Ya ce mu kan fa lamarin ƙwallo a ƙasar nan mun shiga matakin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu. Wallahi na gaya maka. Ka san me, lokacin da nake bibiyan duk waɗannan bayanan akwai wani magana da muka taɓa yi da Isa Muhammad, ɗan wasan da yake murza leda a ƙasar Senegal, yanzu ya koma wani ƙasa ne ma ni ko kuma kaga na manta, Mauritania tabbas. Yake ce min a shekarun baya idan ka fita daga Najeriya ka dangana wasu ƙasashe.
In ka je in ka ce kai ɗan Najeriya ne, ba za ma maka wani dogon bincike ba. Kashi 50 na gwaje-gwajen da za a maka duka ka samu nasara. Saboda kawai ka fito daga wata ƙasa wanda aka san cewar ƙwallo yana cikin jijiyoyinmu gaba ɗaya na jikinmu, kuma yana cikin jininmu cikin kwanciyar hankali. Amma yanzu wallahi yanda muke rasa tikitin gasar cin kofin duniya nan, kwa zai ce maka wallahi sun taɓarɓare. Allah kar ka ɗauki ɗan nasa sai ka gwada shi da kyau, ka tabbatar da cewar eh, mai nagarta ne, saboda mun mutu. Wallahi mun mutu. Gasar cin kofin duniya ma ba ma iya zuwa a kowane mataki gaba ɗaya. ‘Yan matan mu karo na farko fa. Ka gane, ba na so in dinga kiran sunan Alhaji Ibrahim Gusau saboda namu ne. Amma maganin gaskiya shine wannan kunyan da aka ji gaba ɗaya ta dalilinsa ne, saboda kafin zuwansa lissafin bai rincaɓe haka ba. Kuma Amaju Melvin Pinnick ya ce dama yaronsa ne, duk abin da ya gaya masa yana ji, duk abin da ya faɗa masa shi ke nace shi kenan sun haɗa kai sun binne mu. Tunda shi dama Mr. Melvin Amaju Pinnick ya tafi ne, ana ta bayanin cewar ya hallaka mu, don haka an samu wanda zai zo inganta kurakuran da ya tafka. To dai gashi yanzu ba maganar inganci sai maganar ruɗewa da muke ƙare kawai. Wallahi tallahi na ga maka abin dai sai addu'a kawai. Wallahi na ga maka abin sai addu'a, amma an samu damuwa. Ya kamata yanzu in ni shi Alhaji Ibrahim Gusau ya san gaskiya, ya ce gaskiya bar aikin nan saboda ya fi ƙarfinsa. Saboda babu yadda za a ce ka shekara 4 a aiki, babu wani nasara da za ka iya nuna wanda kake da shi a hannunka. Saɓanin togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Super Falcons ta mata da suke taka rawa. Kuma su ɗin ma sun zo sun rasa tikitin danganawa gasar cin kofin duniya. Wani nasara kake da shi wanda zaka nuna? Wallahi babu. An cire mu a gasar cin kofin nahiyar Afirka tun a wasannin dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final. An kore mu a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Tun da dama idan ka shiga wasan kusa da na ƙarshe, semi final, a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata, wannan yana tabbatar da cewa kai tsaye ka samu tikitin dangana gasar cin kofin duniya ta mata. To yanzu haka akwai ƙungiyoyin mata guda shida daga nahiyar Afirka na ƙasashe da suka dangana gasar cin kofin duniya ta mata, babu Najeriya a ciki. An samu ƙungiyoyin Afirka guda 10 da suka dangana gasar cin kofin duniya ta maza, babu Najeriya a ciki. To mu shikenan mun halaka kenan yanzu. Alhaji Ibrahim Gusau, ka sake tunani gaskiya, ka sake tunani. Wallahi ni shawara nake baka kyauta saboda kai ɗan namu ne. Duk hayaniyar da za a yi ma dai a ƙarshe dukan an zo za a ce to ai daga yankin ku ya fito lokacin da nasu yake ciki. Ka gane ai gwanda gwanda aƙalla su wannan wanda suka yi shugabancin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya nan, wannan ɗan Bauchin mana namun nan, kaga sunansa Aminu Mai Gari. Aƙalla lokacin mun yi ta buga gasar cin kofin duniya, mun yi ta ƙoƙari. Yau ba zuwa wajen ba ne, yin aikin shine abu mafi muhimmanci gaskiya. Kai mu rabu da waɗannan bayanan a wannan matakin, mu shiga kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda za mu faro ne daga sansanin Barcelona, dan akwai bayani kan Rodri da shi da Julian Alvarez kamar da na gaya maka. Bayan ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cefanar da ɗan wasa Ferran Torres wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, to yanzu kam ina iya ce maka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta karɓi kuɗaɗe euro miliyan 333 daga hannun PSG cikin shekaru 3 da suka gabata. Eh, sosai ma kuwa, sun cefanar musu da Neymar, sun cefanar musu da ɗan wasa wato Ferran Torres da kuma Ousmane Dembele. Nace to ai rabi da kwatan kuɗin Neymar ne kasu shi kaɗai. Neymar ne kasu shi kaɗai ko shakka babu, amma dai tabbas sun karɓi kaya a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ko shakka babu, la'akari da bayanan da muka karɓa a daidai wannan lokaci na waɗannan alƙaluma da ƙididdiga. Kuma an ma fara gasar cin kofin La Liga yanzu haka. Kawai dai bayani shine Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasanninsu sai mako mai zuwa, saboda an ɗaga musu ƙafa, la'akari da cewar tabbas jerin 'yan wasansu sun murzale da a gasar cin kofin duniya har sun kai ga matakin wasan ƙarshe. Kuma a tsari da doka da aka yanzu, dole ne kowace ƙungiya sai ta samu hutun makonni 3 da jerin 'yan wasanta kafin ta fara murzale da a gasar cin kofin league. Kaga shi yasa gasar ajin Premier da suka tashi ma sai suka kwashi wasannin su gaba ɗaya, saboda adalci duka aka mai da shi bayan makonni 3 da kammala gasar cin kofin duniya ko shakka babu. To a wannan matakin a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ka sani an yi watsi da tayi na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi a ƙoƙarinta na ganin ta mallaki Rodri a wannan kasuwan. Yanzu bayanan sun tabbatar da cewar ɗan wasa Rodri tuni ya isa birnin Manchester, ya koma sansanin atisaye ko shakka babu, tunda mun ga hotunansa a ƙasar Sifaniya ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Amma a ranar Juma'a, bayan mai horas da 'yan wasan ƙungiyarsa ta Manchester City ya bayyana cewar suna sa ran Rodri tabbas ya da sansanin atisayen ƙungiyar, kuma har sun haɗu da shi ma, inda ya bayyana cewar ya rungume shi bayan sun haɗu.
To ya koma sansanin atisayen ƙungiyar. Kwarai kuwa, amma Barcelona yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ta saka kanta lokaci na cewar tana son kammala wannan yarjejeniya duka nan da awanni 48. Nan da awa 48 take son kammala dukkan wannan yarjejeniyar, ko shakka babu. An bayyana cewar yanzu Barcelona tana nazarin yin tayin euro miliyan 65 tare da euro miliyan 15 a cikin kuɗaɗen ƙari domin ganin cewar ta isa matakin da City take buƙatar ta isa na sa kuɗi euro miliyan 80 domin ƙoƙarin ɗaukar Rodri. An bayyana cewar ba wannan ba ne nazarin da take kaɗai a daidai wannan lokaci, tana nazari kuma na yin tayin euro miliyan 70 kai tsaye, babu kuɗaɗen ƙari ko na minti guda, duka dai a ƙoƙarinta na ganin ta gamsar da Barcelona. Yanzu tana nazari ne na cewar shin wani tayi ne fi dacewa ta yi wa ƙungiyar ta Manchester City a halin yanzu da kuma mallaki wannan ɗan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa Barcelona tana da ƙwarin gwiwa kuma tana fatan cewar za ta kammala duk wannan bayani da ake kan Rodri zuwa ranar Litinin mai zuwa, tun da awa 48 ta warewa kanta kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa, Barcelona dai a daidai wannan lokaci an bayyana cewar duk lissafin ya karkare ne akan matakin tana son Rodri ya murza leda a wasan neman lashe kofin Gampa da suka saba buga a ƙarshen, ko in ce a farkon kowane kakan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nace to haka dai aka yi ta faɗa makon da ya gabata, so suke kasance a cikin sansanin atisayen ƙungiyar ranar Laraba, so suke kar ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To City kan ya koma yanzu. Eh, City kan ya koma, amma dai yanzu kan ya kamata a ce sun kulle yarjejeniyar nan kai tsaye. Dan a sanyin safiyar Juma'an da ta gabata akwai wani bayani da bana ya turo mu na cewa suna nazarin yin tayi tsakanin euro miliyan 60 zuwa euro miliyan 80. To kaji yanzu inda zance yake. 65 ne da kuma 15 a cikin kuɗaɗen ƙari, ko kuma su saka 70 kawai kai tsaye, babu wasu kuɗaɗen ƙari ko na minti guda. Euro miliyan 70 kawai akan teburi za a danka City a ce ku sayar ko kuma ku riƙe kayan ku. Eh, ƙwarai kuwa, Ibrahim Dawakin Dakata ya kira ni yana ta bayaninsa, yana ta adawansa, yana in suka biya kuɗaɗe da yawa akan Rodri, tabbas za su biya kuɗaɗe ne a matakin da zai zo ya zama na cewar sun kashe kuɗi akan tsoho kuma sun hana yaran su buga wasa. Ce to kai dai ka rabu da su yanzu tukuna, su yi cefanen mu gani, ya su saya tukuna, sai mu zauna mu yi nazari akan waɗannan ababen gaba ɗaya. Yawa su yi cefanen, eh, su yi cefanen, tunda ana ta bayanin cewar awa 48 shine lokacin da Barcelona ta ware wa kanta a daidai wannan lokaci. Rodri nan ƙarshe zai je Barcelona gaskiya. Zai je Barcelona, amma ban san kwana nawa za a yi ana yarjejeniyar ba tukuna yanzu, amma bisa ga dukkan alamu zai je Barcelona, dan a wani mataki za a ƙulla yarjejeniyar nan gaskiya. Za a ƙulla yarjejeniyar nan ko shakka babu. Kazalika mu maƙale a cikin sansanin Barcelona, tunda kamar da na gaya maka akwai bayanai kan makomar ɗan wasa Julian Alvarez. Julian Alvarez ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da aniyar yin wani yunƙuri domin mallakar wani ɗan wasa a wannan gurbi na lamba 9 a halin yanzu. Tunda ta sa ruwan sanyi ta kwantar da duk wani bayani kan lamarinta tsakaninta da ɗan wasa Lautaro Martinez na ƙasar Argentina. Bayan nan an bayyana cewar tabbas in dai har tana ji a jikinta ita Barcelona cewar tana iya samun ɗan wasa Julian Alvarez, to tabbas duk wani lissafi da take da shi laujenta cikin naɗi ba za ta taɓa aiki da shi ba, sai idan har ya zama da cewar Alvarez ɗin ya fita a lissafi gaba ɗaya. Bayanan sun tabbatar da cewar Barcelona a cikin lissafin da ba wai Lautaro Martinez ɗin ba ne shi kaɗai. Akwai ɗan wasa Luis Suarez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wanda shi ma ɗan wasa ne da ake ganin Barcelona tana iya yunƙurawa ta cefano shi, kuma kuɗin fansa da ke cikin kwantiraginsa euro miliyan 80 ne kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa, yanzu amma bayanai sun tabbatar da cewa zai yi wuya Alvarez ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Nace to me ya kawo haka? Bayanan sun ce dalili shine Alvarez ganin ke an ci mutuncinsa, an wulaƙanta shi, kuma an kai matakin da an yaudare shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, shi yasa yanzu yake buƙatar wata sabuwar ganawa da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta Atletico Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar. Akwai rahotanni daga ƙasar Argentina wanda suka tabbatar da cewa matakin yaudarar ba wai ta fara ne a yanzu ba ko kuma ta fara ne a farkon wannan kasuwar ba, a'a, matakin yaudarar dama kamar da ake bayani tuntuni ta fara ne tun a lokacin da ɗan wasan suka ƙulla yarjejeniya da Atletico Madrid na cewar za su cefanar da shi idan har ya kawo tayin euro miliyan 100 da duk ƙungiyar da take buƙata. To ba wannan ba, Yanzu an samu wani sabon bayani ne kan abin gabaki ɗaya a rahotannin da suke fitowa daga ƙasar Argentina. Bayanan sun tabbatar da cewa Atletico Madrid ita ce ƙungiyar da ta ba wa ɗan wasan ƙwarin gwiwa na ya fita ya yi bayani a hukumance lokacin da ake murza leda a gasar cin kofin duniya na cewar yana son barin ƙungiyar. Saboda a wannan lokacin ya riga ya gaya musu dama a cikin sansanin ƙungiyar cewa yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Su kuma Atletico sai suka ce masa ba za su cefanar da shi ba sai dai idan har ya fita ya yi bayani a idon duniya, ya faɗa cewar yana son barin ƙungiyar ta Atletico Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa, kuma suna so ne dama su gamsar da magoya baya cewar ba fa wai su ne suke son cefanar da shi ba, a Alvarez shi ne ke son barin ƙungiyar ta Atletico, yasa suka buƙaci ya fita yi wannan bayanin shi da kansa. Ƙungiyar ta Atletico ba ta yi tsammanin Alvarez zai iya wannan bayanin ba, ya shammace su ne gaba ɗaya, ya fita kawai ya je ba da wannan ba'asin na cewar yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin. Abin ya matuƙar ba su mamaki, na ga maka. Na ce oke, wato gwada shi suka yi niyyar yi kenan, irin sun gwada kai in ka isa ɗin nan ne mu gani. Mun san ba za ka iya ba, don haka in ba kai ba za mu sayar da kai ba, shikenan mun rufa kanmu asiri, duk in ka je ka dawo sai mu ce ai mun ce kai bayani wa mu duniya kuma ka gagara faɗa. Na ce matsiyata, to ai kuwa Allah ya kama kun haɗu da wanda ya fi ku hauka. Wallahi tallahi, tun da gashi ya fito ya faɗi abin da yake ransa, ya yi bayanin da yake buƙata kuma ya faɗi abin da yake so, ai wallahi ya burge ni. A to gwada shi suka yi niyyar yi, ya gwada musu shi ba a gwada shi. Sosai yanzu an bayyana cewar Alvarez ɗin ma lissafi yake yadda za a yi wata sabuwar ganawa kuma duk da manema labarai idan har bai samu abin da yake so ba. To shine dalilin da yasa aka fara bayanin cewar zai yi wuya ɗan wasan ya zauna a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid saboda irin waɗannan bayanan da ake samu. Na ce gaskiya Atletico da alama kun ɗebo ruwan dafa kanku. Ka san haka ake faɗa. Sun ɗebo ruwan dafa kansu, don kaga Alvarez ɗin nan na ga alama shi dai in kaga an samu sauƙi ba to tabbas an sallamar da shi ne ya tafi ya bar ƙungiyar kawai. Wallahi na ga maka. In dai kaga an sallame shi to fa ya zama na cewar ya tafi ne ya bar ƙungiyar kawai. Shine za a samu sauƙi, amma na gane yaron ya zo da rikici kuma wuta yana ci a kansa, ya yi niyyar sanya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wannan wutan akan ta, ko shakka babu. Kai, za mu jira mu ga lamarin yadda suka kasance. Wai aka faifai bidiyon fa ina yi ne kawai saboda kada ya zama na cewa an bar ku babu bayanai. Da jini na wani dogon bayani kusan minti na 10 ina bayani akan Barcelona. Allah mu rabu da su, mu rabu da su. In kuma kuna so a ɗora to gaskiya a ka tallafi, wallahi a ka tallafi. A samu wanda za su siyo min bacci, a samu wanda za su siya min hutu, ka gane ai. In ba ka ba akwai damuwa. Wala gobe akwai tafiya gabana, sai dai addu'a kawai. Sanyin safiyar yau ɗin nan kai zan ce akwai tafiya gabana. Amma yanzu mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ji bayanan da su Buhari Lawan suke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci su ba. In ɓata ruwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yarjejeniyar da Barcelona take da Atletico Madrid, an bayyana cewa Real Madrid ita ce ƙungiyar da Barcelona yanzu take ganin ita ta kwaɓa mata lissafi gaba ɗaya. Kuma wannan kwaɓa lissafin shine ainihin abin da bayanai suka tabbatar da cewa ya ƙara rusa mu'amalar da ke tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman shugabannin ƙungiyar. Don su Barcelona gani suke yi wannan abin da Madrid suka yi ta yin euro miliyan 150 ɗin nan ya ɗaga farashin ɗan wasan.
Ce to Madrid da Barcelona dama akwai lokacin da muka taɓa ji ana ce ana mu'amala mai kyau ne tsakani da Allah. Wato ni ne su ma zai mu je mu ce muna son Mandan nan ba kafin su saye shi. Sai mu ce za mu ba da 200 shikenan. Sai mu je kawai sai mu ce mun yi tayin miliyan 200, mu fidda bayani mu ce mun yi tayin miliyan 200 amma mun fasa ɗauka ma. Mun ga ɗan ƙwallon kamar darajarsa ta fi haka. A gane yadda ake yi. Kuma yi mu faɗa haka kawai sai mu tafi abin mu rabu da ku. Amma mun ɓata ruwa. To yanzu dai an bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da aiki ko shakka babu. Yan Diomande kuma ya ma dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda yanzu haka da yawa daga cikin bayanan da suke fitowa a sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid sun bayyana cewar ɗan kuɗi Yan Diomande ɗan wasa ne wanda mutane da dama sun gamsu da abin da yake a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid tun daga zuwan sansanin wannan ƙungiya. Na ce an sai ka 140 fa ba dan ka gamsar atisaye ba ne fa mutumina. Ka bari kakan wasa ta kama tukuna. Yawa duk da na ga kan Madrid din suna da wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shaka Ofo a wannan wato rana ko shakka babu. Sosai ma kuwa nace kai Diomande ka jira tukuna, bari a fara La Liga.
Bari a fara murza leda a gasar zakaru, in ba ka ba 140 ɗinka nan za mu ga kamar ya kamata ma a ce an raba mana kuɗin ne ba a siyo ka ba. Amma dai kada mu yanke hukunci, kar mu sauri, ɗan kuɗi zai samu damar sa na ganin ya taka rawa a cikin sansanin Real Madrid ƙarƙashin jagorancin fitaccen mai horaswa Jose Mourinho, da mutane da dama a cikin sansanin Madrid ke ganin cewa boka ya dawo, to fa tabbas lokaci yayi da ƙungiyar za ta dawo matakin nasara. To yanzu da alama Real Madrid, la'akari da wasu bayanai da na gani, kamar akwai ɗan takaitaccen matsala da suke fama da shi a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, na maganar lafiyar 'yan wasan, raunukansu da kuma rashin yawan waɗannan 'yan wasan a wannan ɓangaren. Dan na ga yanzu Ibrahima Konate, ɗan wasa Antonio Rudiger da Dean Huijsen su kaɗai ne 'yan wasan da suke da lafiya a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Eder Militao, bayanai sun tabbatar da cewa Madrid ma tana fatan sai ƙarshen watan Oktoba ne zai dawo. Ɗan wasa Raul Asensio ana zancen cewar zai shafe makonni 6 masu zuwa yana jinya a cikin sansanin atisayen ƙungiyar. Na ce to ai kaji rikici ne yake ƙara kankama kawai a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a matakin raunukan 'yan wasan, ko shakka ba sosai ma kuwa, tunda kaji an ce Militao sai watan Oktoba, shi kuma Asensio ana zancen makonni 6 zai yana jinya. To shine bayani. Kaga ko don haka ana bayani ne na 'yan wasan baya ta tsakiyar mutum uku kacal da Jose Mourinho yake da shi wanda zai amfani da su kafin waɗannan 'yan wasan su yi lafiya. To gashi dai Aurelien Tchouameni yana nan, to Tchouameni ai sai a hankali, ka sani wannan gurbin in yana buga shi wani lokaci yana bugawa ne da ha'inci sosai ma kuwa, saboda baya so yanda ka san training ɗin anguwa irin baka so a saka ka a gurbin nan ka lalle lalle sai ka yi. To shi Jose Mourinho, duk da waɗannan alamomin tambayar da ake sanya kan al'amarin da ya shafi maganar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, Jose Mourinho an bayyana cewar ya gamsu da abin da yake da shi a tawagarsa yanzu haka. Ya gamsu, abin da bayanan suka tabbatar kenan. Ya gamsu kuma yana ganin cewar abin da ya rage kawai shine su ci gaba da aiki tuƙuru a sansanin atisayen ƙungiyar domin ganin cewar sun inganta kansu, sun samu ci gaba. Akwai wani abu da Mourinho, kamar yadda bayanai suka tabbatar, yake son sakawa a cikin jinin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, yake son sakawa a cikin ruhin 'yan wasan gaba ɗaya a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, shine su dinga ayyuka da zafin nama, da zafi-zafi, wuta-wuta. Yana son abubuwa da gaske da gaske a cikin sansanin ƙungiyar. Bayanan sun tabbatar da cewa ba wannan ba ne kaɗai abin da Jose Mourinho yake buƙata halin yanzu. Yana buƙatar ya ga aniyar 'yan wasan na ganin sun sadaukar da kansu domin su taka rawa don bajin da yake gaban rigarsu. Yana so ga kuzari a lokacin da ake taka wasanni. Yana so ya ga 'yan wasan ƙungiyar sun sadaukar da kansu ta hanyar taka leda wa abokan wasansu. Ya zama na cewar za ka sa ranka a bakin layi don kada a kashe ɗan uwanka. Abin da ke so kenan. An bayyana cewa yanzu Jose Mourinho yana tura 'yan wasan ne da gaske da gaske, yana ƙoƙari wajen ganin cewa sun samu cikakkiyar lafiyar da ake buƙata, sun samu lafiya 100% domin ganin cewa sun ba da wannan kuzari a filin wasa a duk lokacin da suke taka wasa. Bayanan sun ce a kowane rana yanzu Jose Mourinho yana saka 'yan wasan su yi atisaye ne sau biyu a rana, ba ma sau ɗaya ba. Ƙwarai kuwa, kuma kalmar da ta fi kowace kalma faɗuwa a cikin sansanin atisayen Real Madrid kalma ce da ake kira da kuzari da kuma zafin nama. Musamman zafin naman nan, yana buƙatar su sake jiki su yi da gaske da gaske, shine abin da yake buƙata a koda yaushe. Yace kai baban mai baban fara ba ne, boka ne wannan. Yace kai boka, boka baka zo da wasa ba. Kuma ka ji ƴan iska ba wanda yake baka ji mutum ɗaya ya ƙorafi dangane da buƙatun Jose Mourinho nan ba har yanzu. Yace mutum ka bayi bana dan Allah kai ƙorafi ka gani, za a ce ai baka shirya ba. A ce to fa wani fa a nemo wannan kawai, a nema masa wata ƙungiya ya je, ko da irin ƴan ƙaramar gasa ta biyun nan ne ya je can, saboda shi bai shirya buga wasa a matakin farko ba. Wallahi Alonso suka rena mai horaswa na, wallahi shi suka rena, shi yasa aka yi ta iskancin da aka yi. Amma yanzu ka ji tsit, wallahi na gaya maka. Hatta Kylian Mbappe yanzu bayanin da yake yana bayani ne na cewar tabbas Jose Mourinho mai horaswa ne wanda tabbas yana jin daɗin ganinsa a cikin sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma abu ne mai mahimmanci a gare su na ganin sun samu mai horaswa irin Jose Mourinho. Yace Jose Mourinho mai horaswa ne wanda a kodayaushe yake buƙatar ƙungiyarsa ta yi nasara. Yace ka faɗi wani amma bayan haka ban ka gani. Eh, in ni ne ɗan jarida zan ce to ya labarin atisaye fa, me ake atisayen bambanci da ake a baya da kuma yanzu?
Sai mu ji me za ka ce. To yanzu ya ba a ƙorafi, ai za a kore ni kuwa, za a ce kai ɗan duniya ne, ka tafi ka ba mu. A to shine dai Kylian Mbappe ba wannan ba ne kaɗai bayanin dai, inda ɗan wasan ya tabbatar da cewar tabbas yanzu lokaci yayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi nasara. Yace yana ganin shi fa a tunaninsa wannan shekarar shine shekarar da ƙungiyar ta Real Madrid za ta lashe kofuna, kamar yadda Kylian Mbappe bayyana. Mbappe ya ce yana da tabbacin cewa a wannan shekarar togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su da kan gane su. Yace abin da suke buƙata kawai shine ya kasance a kodayaushe sun mai da hankali wajen taka wasanni a matakin da ya dace, kamar yadda Mbappe bayyana. Mbappe ya bayyana cewa yana ganin cewar tabbas wannan shine lokacin togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ya kamata su taka mataki na gaba kuma su lashe kofuna. Yace tabbas shi fa a ganin sa da ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ya ci sa'a da ya samu kansa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, amma lokaci yayi da ya kamata ya ka nasarori wa ƙungiyar ta Real Madrid. Mbappe ya bayyana matuƙar jin daɗinsa kan yadda abubuwa suke tafiya a sansanin atisayen Real Madrid a Valdebebas, inda bayyana cewa yanzu aiki kawai ake tukuru, ana shirya tunkarar sabuwar kakan wasa, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Yace to shikenan Mbappe, a ka kyauta, ka kyauta Kylian, ka kyauta, a tafa Kylian, a tafa Kylian, na Faransa ne shi ma ya roba sosai ma ko a tafa masa, yayi bayani, yayi bayani sosai. Shi ko da lokacin da Xabi Alonso yake ƙungiyar ma bai ji tsoro ba, bayan an sallame shi ma ya ga musu, ya ce su 'yan duniya ne. Yawa an yi abubuwa da ba su dace ba, kuma ya ce waɗanda suka yi abubuwan da ba su dace ba sun sani. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Manchester City, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal duka lokaci guda, kai mu warware su gaba ɗaya kawai. Lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ware ga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar ɗan wasa Enzo Fernandez, ana iya cewar yanzu kan ƙurunƙus ta faru ta ƙare. Ƙwarai kuwa ta faru ta ƙare, tunda sun bayyana cewar dama ranar Juma'a ƙarfe 5 shine lokacin da aka ware wa duk wata ƙungiya da take buƙatar ɗaukar Enzo Fernandez zo da tayinta na euro miliyan ko in ce fam miliyan 120, ce tana son ɗaukan wannan ɗan wasa, sai a ga yadda za a fito abubuwan. Chelsea yanzu an bayyana cewar tana sa ran ɗan wasa Enzo Fernandez ɗin zai zauna a cikin sassanin ƙungiyar. Eh, amma kuma har yanzu dai ana dako ne a gani shin City za ta yi motsi ne ko ba za ta yi ba. Kowa gani ke City bata gama zancen ba. Sosai ma kuwa City bata gama zancen ba, shine abin da ake gani. Har yanzu kuma an bayyana cewa tana da sha'awar mallakar ɗan wasa Enzo Fernandez a wannan kasuwar, ko shakka babu. An bayyana cewa jami'ai daga sassa daban-daban, majiyoyi daga sassa daban-daban sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙungiya ce wacce a daidai wannan lokaci, kamar yadda ta yi lissafi lokacin da take ƙoƙarin mallakar ɗan wasa Enzo Fernandez da yake Benfica, haka ake ganin ita ma City take ƙoƙarin yi a halin yanzu. Saboda a lokacin an kai wani mataki da Benfica suka ce Enzo Fernandez ba na sayarwa ba ne. Suka ce ba za su sayar ba ga duk wanda yake buƙata, lokaci ya riga da ya wuce, sun fasa. Amma sai da aka zo kwanakin ƙarshe na kasuwa, Chelsea ta koma ta kuma ƙulla yarjejeniya tare da ɗaukan wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanan suka tabbatar. To ita ma lissafin ta kenan a halin yanzu City, a cewar wasu rahotanni. Dan a ranar Juma'an da ta gabata an bayyana cewar tattaunawa ta yi ta gudana tsakanin jami'in ɗan wasa Enzo Fernandez, wato Javier Pastore, da shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sun tattauna ababe daban-daban a cewar rahotanni. Hasali ma awa 48 da suka gabata sun kasance lokaci ne da ƙungiyar ta Manchester City ta ci tattaunawa tare da jami'in ɗan wasan domin ganin cewa an san yadda abubuwa za su fito. Amma dai a ƙarshe babu tai, babu kuma wani bayani dangane da wani tai, ba wani abu da ya shafi maganar ƙungiyar ta wato Manchester City ta yi wani motsi domin mallakar ɗan wasa, wato menene sunansa, Enzo Fernandez a hukumance. Ko shi Maresca da aka tambaye shi a ganawarsa da manema labarai, ya ce a ranar Juma'a, ya ce babu wani cefane da suka shirya a wannan rana ta Juma'a, a cewar mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Yace to yanzu kan sai dai mu jira mu ga yaya ne abin zai kasance. Tunda Chelsea tana fatan ɗan wasan zai zauna, amma City bata haƙura ba, yanzu kan sai dai mu jira mu gani. Ka san shi hidima na kuɗi, musamman idan kuɗaɗe ne masu nauyi. Eh, in dai har ya zama da cewar kuɗaɗen akwai su, ana iya yin tayin da za a gamsar da kai domin ganin cewar an baka abin da kake so, ka ba da abin da ake buƙata. To ana iya yin sa kuma a gamsar da kai ko da ka bayyana cewar lokacin da ka ware ya wuce. Su kuɗaɗe haka suke. Kuɗaɗe haka suke, musamman shi ɗan ƙwallon idan ya zo ya ce maka yana son tafiya.
Ka isa ka hana shi ne in dai kai ba Atletico ba ne? A to shine dai. Za ka bar shi tafi. Mikel Arteta da mai horaswa Enzo Maresca dukansu sun gana da manema labarai. Amma ka san me? Wannan gana da manema labaran abini bashin sa kawai. Saboda in an zo bayani kan karawansu na neman lashe farantin Community Shield ne kamata a shigo da bayani. Na samu a kaina sauƙi ne. Ina ga maka na wuni na kusa kwana ina tafiya dan bala'in nan, ba dole nema kaina sauƙi ba. To shine bayanin dai a daidai wannan gabar, ka jira. Eh, insha Allahu faifan bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, zaka ji ƙarin bayani dangane da ganawar Maresca shi da wato mai horaswa Mikel Arteta a ganawarsu da suke da manema labarai. Amma tuni mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City Enzo Maresca ya tabbatar da cewa tawagarsa tabbas cikakkiyar tawaga ne zai tunkari wannan kara da ita, ba wai wani bayani ba ne da ya shafi maganar akwai wanda suke jinyar raunuka ba. Yace kowa garau yake, lafiya ƙalau, amma sai dai akwai waɗanda aka bar su a baya a matakin shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa, musamman 'yan ƙwallon da suka dawo daga hutun wasannin da suka murza a gasar cin kofin duniya. Haka Arteta ya yaba wa Pep Guardiola da shi da Enzo Maresca a lokaci guda kuma ya alakanta su. Yace kai yaron nan da mai gidanka zaka dinga haɗa wani, ka yi rashin kunya mai gidanka ba, ina gaya ma gaskiya. A to kai ka haɗa kanka da shi mana ba tsoro ba. A to ka dai binne Maresca kawai mutumiya. Arteta an masa tambaya dangane da lafiyar Bukayo Saka, Declan Rice da Martin Zubimendi a daidai lokacin da suke shirin tunkarar City. Yace duka 'yan wasan za su kasance a shirye, musamman idan suka yi atisaye a ranar Juma'an da ta gabata da kuma ranar Asabar, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace kuma idan suka bincika suka ga suna matakin da za su iya buga wannan wasan, ya ce to tabbas za a tafi da su kuma za su murza wasu mintuna a cikin wannan kara. Arteta mai horaswa ne da ya tabbatar da cewar Jurrien Timber yana ci gaba da samun lafiya a cikin sansanin Arsenal ɗin, amma dai har yanzu akwai wasu 'yan makonni tsakaninsa da murmurewa da kuma da fagen daga. Arteta ya tabbatar da cewar William Saliba ɗan wasa ne da dukanmu mun sani cewar rauninsa na tsawon lokaci ne ko shakka babu. Yace to shikenan, bayanin ka kai ke coach, babban coach mai gasar ajin Premier yanzu haka asusunsa. Ka san da ita za a fito ranar Lahadi ba. Za a fito a zuwa dasa kofin a bainar jama'a, ce to ga kofin nan yau gasar ajin Premier da Arsenal ta lashe. Su ma City za su fito da gasar cin kofin FA su zo su ajiye. Eh sosai ma kuwa za su fito da shi su zo su ajiye sosai, sai a zo a ga ya ne al'amarin zai kasance. Eh sosai ma kuwa, wannan shine kofin gwani na gwanaye na ƙasar Ingila. Eh sosai ma kuwa, kofin mai gwani na gwanaye na ƙasar Ingila ko shakka babu. To Mikel Arteta dai mai horas da 'yan wasan Arsenal, kamar yadda ya saba a kwanakin baya-bayan nan, in dai har ya gana da manema labarai sai ya yi maganin cefanen sabbin 'yan wasa. Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa a daidai wannan lokaci ta riga ta zauna ta duba ta ga guraben da take buƙatar inganta tawaga, ya ce kuma suna nan suna aiki dangane da yin wannan al'amari gaba ɗaya. Yace to wai me ma Arsenal za ta inganta ne tsakani da Allah, me za su inganta? Wallahi ni ne Arteta ko zan bar Christos Tzolis ɗin nan ya buga kakan wasa ɗaya, matsalan aikin zai masa yawa ne kawai shi kaɗai, saboda wasannin da yawa, wasannin da yawa kawai shine rikicin. Amma wallahi yanzu ni ne su zan mai da hankali ne kawai wajen ganin cewa na samu wani mataimaki wa Christos Tzolis ɗin shi kenan. Ko kuma a cikin tawagar ma suna iya sama masa ƙaramar tawagar ƙungiyar ta Arsenal ko a ga Martinelli nan ma kafin ma a je ko ina. A to tunda zama zai yanzu kuma bayanai sun tabbatar da cewa ba shi da aniyar danganawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray, sai ce masa to yanzu ga ka ga Christos Tzolis, kai dai yayan Tzolis ne, ka gwada masa cewa kai yayansa ne, shikenan. Wallahi Tzolis ɗin nan mayan yaro ne ɗan iska. Wani oganmu da safe yake gaya miki cewa yana ƙwallo kamar Alexis Sanchez. Nace haba, ni na gaida mun ƙwallo yana kama da wani, amma na sai ina ta tunanin Daniel James da Manyu, ashe Alexis Sanchez kuma gashi ɗan gajere kamar Alexis Sanchez ɗin wallahi. Nace wallahi oga ka gama magana, Alexis ɗin ne kai tsaye. Wallahi na gaya maka yana kawo ƙwallon irin na Alexis ɗan walankeluwa da wanke-wanken da yake duka irin na nace maka Alexis Sanchez kawai mayan yaro. Wallahi yaro shege ne na gani in faɗa ma kuwa. Amma bari mu jira mu ga menene abin da Arsenal ɗin za ta yi. Ɓangaren tsaron gida ne da alama Arteta bai gamsu da abin da yake da shi ba, dan ga bayanai suna tabbatar da cewar Arsenal ɗin tuni ta shiga tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a ƙoƙarinta na mallakar ɗan wasa Jarell Quansah na ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Jarell Quansah ɗan wasa ne da Bayer Leverkusen ba ta ma son sayar da shi a daidai wannan lokaci, amma kuma ƙungiyar ta Arsenal yanzu an bayyana cewar in dai har za a sayar mata, to tabbas sai ta biya kuɗaɗe fiye da fam miliyan 30 da ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ta biya domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Yanzu an ce darajar ɗan wasan A cikin lissafin Bayer Leverkusen fam miliyan 43. Kuma yanzu duka tattaunawa tana matakin a yi bayani ne wa Arsenal kan ababen da ake buƙata domin ganin cewar an mallaki wannan ɗan wasa. Bayer Leverkusen tana bayani, a cikin bayanin kuma ta riga ta ga Arsenal cewa wannan ɗan wasa fa ɗan ƙwallo ne da ba na sayarwa ba ne ko na minti guda. Abin da suka faɗa kenan, ba na sayarwa ba ne sosai ma kuwa. Kuma Liverpool a cikin yarjejeniyar da ta ƙulla, ka gane, a cikin yarjejeniyar da ta ƙulla tana da damar da za ta iya zuwa ta ce ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasan da mallake shi. Dan ka san dama ana haka, kawai zuwa za ta yi ta ce to dama yarjejeniyar da ke cikin wannan kontragi za ta iya zuwa ta biya kuɗaɗe euro miliyan 70 a kore shi ta ɗauke shi. To sun zo sun biya wannan kuɗin. To yanzu an ce Liverpool ba ta da aniyar yin haka ko na minti guda. Ba ta da wannan aniyar, shi yasa ƙungiyar ta Arsenal ake ganin cewar ita ce kan gaba a cikin wannan lissafin a halin yanzu. Sosai ma kuwa. Ce to yanzu dai ya rage gare ku, duk da har yanzu dai ana ci gaba da alakanta Arsenal ɗin da ɗaukar ɗan wasa, wato menene sunansa, shi ma Ezri Konsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mun riga mun jimilla gaba ɗaya. Mu dangana sansanin Manchester United da Liverpool kawai mu haɗe su mu je mu yi bacci. Ka san me, ina zaune ni kaɗai cikin mota ina tafiya, ka san waya koyaushe hankalin mai na kanta, muna ta bincike bincike. Sai kawai wani abu ya faɗo min. Nake cewa yanzu tsaya. Yanzu mu zauna mu dubi irin goyon bayan da ake ba masu horaswa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na manyan ƙungiyoyi. Mu dubi irin goyon bayan da ake ba Michael Carrick. City fa yanzu tana shirin kashe wani fam miliyan 300 ne a tsakiyar filinta a wannan kasuwan kawai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ka sani su ko ba su sayi kowa ba ma ya ishe su, suna da ƴan ƙwallo, amma duk da haka sun cefano Guimaraes a wannan kasuwan, sun cefano mai tsaron raga Illan Meslier, sun cefano Christos Tzolis wanda yanzu haka kana ta bayani a kansa saboda yaron ya iya ball sosai ma kuwa. Frank Lampard, ko in ce wai Frank Lampard, mai horaswa Xabi Alonso a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, yanzu haka an saya mai mutum 10. Da gaske abin ya bani mamaki. Ana maganar kusan mutum 10 ka saya. Aka lissafa Maxence Lacroix aka cefano shi, Pep Chavarria an cefano shi, ga ɗan wasa Marco Palestra. Ɓangaren tsaron baya kaga na kawo mutum uku ma a cikin kaina kawai in kaɗai. Tsakiyar fili sun cefano Jordan Henderson, kaga mutum uku. Sosai ma kuwa. Ɓangaren 'yan wasan gaba, Danny Welbeck, Morgan Rogers, ɗan wasa Giovanni Quenda da suka ka a wannan kasuwan ya shigo cikin sassanin ƙungiyar. To su ne mutum takwas ɗin da na riƙe, ko in ce bakwai kai da na riƙe a cikin wannan lissafin gaba ɗaya. Mutum bakwai da na riƙe kai tsaye a cikin lissafin da muka yi gaba ɗaya. Kuma an lissafa mutum 10 in ga maka da Chelsea ta saya a wannan kasuwa. Duka sabbin 'yan ƙwallo ne da suka shigo domin bunƙasa tawagar mai horaswa Xabi Alonso. Ya ce to ka ji ba, Chelsea ma kenan. Chelsea ma kenan a daidai wannan gabar. Bayan nan sai ga Manchester United wanda an shigo wannan kasuwan suna ta bayani kan Elliot Anderson, ɗan wasa Mateus Fernandes, ana ta bayani a kansu, ana ta bayani kan jerin 'yan wasa da suka haɗa da su Sandro Tonali. Amma yanzu ana shirin kammala kasuwa. Man U ta sayi Youri Tielemans ne shi kaɗai da shi da Andre Santos fam miliyan 85. Yanzu ana ta alakanta su da Cifano Louis Page na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, wanda ana magana shi ma farashin sa fam miliyan 20 ne, yaron da bai fi wasa 20 ya buga ba. Fam miliyan 20 ake magana. Yace amma yanzu idan kakan wasa ta kama, wallahi muka bayani akan Carrick ma wallahi ba masa adalci ba. Maganan gaskiya kenan. Ka duba irin cefanen da ake kowa shi ba a saya mar kowa, kuma ka yi tsammanin cewa za mu zo mu bayani a kansa mu ce yana da laifi. Ai laifinsa sai dai ya kasance watakila wani kuskure da ya a wajen dabaran wasa ko wani salon wasa kawai yanzu kan. Saboda ko salon wasan ma dabaran wasa ba a goyi bayansa wajen ganin cewar ya fito da iyakar iyawan abin da ya iya ba shi ɗin ba. Tsakani da Allah dai. Tsakani da Allah. Wasu suna kashe miliyan 300 a tsakiyar filin su kawai. Kai an kashe maka 85 sai a ce wai tawagar ka an gamsu da ita za ta iya kaza da kaza da kaza, waya mutuwa dawo. Ka san me, billahi lazi Man U ƴan wasan su na gaba ne kawai zaka gani ka ce kai gaskiya akwai ƴan ƙwallo a nan wurin, saboda mun gan su kakan da ta gabata. Mbeumo, Sesko da Cunha gaba ɗaya ƴan ƙwallo ne wanda ka sani za su buga ma ƙwallo kuma za su zira ƙwallo a raga, musamman idan da Bruno Fernandes a bayan su. Dan ka san Fernandes gwaska ne. Daga manta da shirman da ya buga mana a gasar cin kofin duniya, ɗan ƙwallo ne wallahi. Ɗan ƙwallo ne na gani in faɗa ko shakka babu. Sosai ma kuwa, amma tsakiyar filin nan Andre Santos yana ƙoƙari a wasannin share fagen nan da ake buga ko shakka babu. Youri Tielemans da shi da Mason Mount rikici na da su kawai raunuka shine inda rikici ke. Kaga ɓangaren tsaron bayan nan.
Lamba 2 da lamba 3, a ce wai kana shirin buga kakan wasa a gasar zakaru da Luke Shaw, Diogo Dalot da shi da Mazraoui, anya kuwa ka shirya, mutumina? Kai, ɓangaren tsaron bayan ne a hankali. Saboda yanzu a gasar ajin Premier, in dai ba irin su wani Coventry ba, ba wata ƙungiya da Dalot zai je fara gaskiya. Wallahi na ga ba wata ƙungiya da Dalot zai je fara murza leda daga minti a kai, haba da Allah. Manta. Wallahi Carrick an saka shi a tsaka mai wuya ne kawai yanzu, ina ga maka. Amma bari mu ga lamarin yadda zai kasance, dan a wannan kasuwar ma yanzu haka Coventry City da suka dawo daga gasa mai daraja ta biyu suka zo gasar ajin Premier, da su da Ipswich sun fi Man U kashe kuɗi wallahi. Allah da gaske, ba maganar wasa ba, wallahi duk sun fi Man U kashe kuɗi dukansu. Ce to Allah ya sauka. Allah ya sauka, shine kaɗai abin da za mu ce. Shi ne kawai bayanin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool an bayyana cewa ta cefanar da kusan kashi 3 na ƙungiyar a daidai wannan lokaci wani fitaccen mashahurin mai kuɗi a ƙasar Indiya. Eh, wanda yake yankin Burtaniya a daidai wannan lokaci, Amit Bhatia. Ka san nawa ya biya? Fam biliyan 5.5 ɗan bala'in nan. Fam biliyan 5 ya biya. Na ce to wannan ko cefanar masa da ƙungiyar mu na kawai gaba ɗaya. Wayan zai zama mataimakin chairman ɗin ƙungiyar, ba wani sauyi da za a samu dangane da maganar jagorancin ƙungiyar, ba wani sauyi dangane da wani abu ko yadda ake tafiyar da ƙungiyar. Kawai zai shigo ne bayan ya ɗura waɗannan kuɗaɗen a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Na ce Allah ya ba mu kuɗi. Ya Allah ya ba mu kuɗi. Liverpool dai har yanzu an bayyana cewar PSG tana dakon tayin ta kan Ibrahim Mbaye da shi da Bradley Barcola a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kai, ya ishe mu haka da Allah. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.